To, a lokacin da aka same ta a masallaci, an same ta gabanta yana fitar da jini. Me ya kawo wannan?
Je ni suka ce yarinya ne aka tsince ta a masallaci, amma daga nan ni ban san wani bayani na gaba.
To, ganin cewa ta rasu a hannunki, ya aka yarinya har gawanta ya fita a waje ba a san yadda take ba, kuma ganta a gefen titi?
Kun ce ba ku yi aure ba, ya aka yi aka samu ya?
Ba mu yi aure ba, saurayi na ne.
Shi kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Saurayinki ne kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Yanzu ku ne kuwa, kamar lokacin da aka kawo ta da kai examine ɗinta, baka ga alamar na penetration ko kuma wani abu ba haka?
Gaskiya ban ga wani alama a gabanta ba, saboda shi amai da gudawa ba shi da halaka da gaban mace. Tunda ba shi da halaka da gaban mace, kaga it's not, bai kamata a ce sai na je ina buɗe gabanta ina duba menene a ciki ba, saboda yanayi na rayuwa wani ya ɗauka wani abu ne daban.
Ma'ana da shi da gawar yarinya da ya kawo min ita, sai ya bani ita. Da ya bani, sai ya juya, sai ya tafi.
Ka karɓa ne ba?
Eh, na karɓi gawa. To, da na karɓi gawa, a lokacin na rasa yadda zan yi. Ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa, sai na ajiye ta a masallacin anguwanmu.
Farko ta gabanta yana zubar da jini, bakinta na zubar da jini, hancinta na zubar da jini, kuma an samu
Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama waɗanda ake zargi da laifin yasar da gawa a masallacin Denawa da ke cikin garin Ningi. A lokacin da aka gabatar da waɗanda ake zargin ga manema labarai a hedikwatar hukumar 'yan sandan da ke Bauchi. Cikin waɗanda aka kama har da mahaifiyar yarinyar, ta shaidawa manema labarai yadda abin ya faru.
Sunana Lauratu Sale.
Daga ina?
Daga Tufu.
Ta ina kenan?
Shekaru na 17.
Ta ina ne? Ta ina ne? Wannan ƙauyen yana ina ne?
Tufu Tsohuwa yana ƙauyen ne.
Kifi Tsohuwa ko?
Eh, Tsohuwar Tufi yana ƙauyen ne.
To, ga ki a haraban 'yan sanda, me ya kawo ki nan?
Abin da ya faru da yarinya ta kamu da Yarinya na.
Wace yarinya? Ya sunanta?
Sunanta Ummi Salma Abubakar.
Ci gaba da bayani.
Shekarar ta
To, ki ba mu labarin me ya faru.
Daga farko za ki ba mu labari me ya faru.
Daga farko Yarinya ta kamu da ciwo, yarinya ba ta da lafiya ranar Juma'a. Ta kamu da ciwon gudawa da hararwa a ranar Juma'an, amma jikin bai yi tsanani daga ranar Juma'a ba sai zuwa ranar Lahadi. Jikin nata ya yi tsanani. Da jikinta ya yi tsanani, sai na kai ta kemis misalin ƙarfe 6.
A ina?
A Tifi Tsohuwar ne. Da na kai ta kemis misalin ƙarfe 6, sai na karanta mai kemis din, gashi ta kamu da amai da gudawa, ta galabaita, ba ta da lafiya sosai dai. Sai na ce a taimaka mana, sai ya ce to mu tafi asibiti, idan kuma ba haka ba to here idan dai sa mana ruwa saboda ta ji ƙarfin jikinta. Shine ya daura mata kalula a hannunta. Bayan ya daura mata kalula, sai muka dawo gida. Ya zo shi ya saka mata ruwa guda biyu, da babba da ƙarami. Da ya saka mata ruwa guda biyu, sai ta fara irin ta sha ƙaramin, babban bata shanye shi ya kai rabi ba, ta fara miƙewa tana sandarewa dai, alamun dai kamar jikin baya daɗi. Sai maye mama na ta shiga wajen yayana, sai ta kira shi, sai ta ce zo ya ga yarinyar nan ba ta da lafiya, an saka mata ruwa tana sandarewa. Sai ya fito. Da ya fito sai ya ce dama ba ta da lafiya ne? Sai aka ce masa eh. Sai ya ce to waye ya daura mata ruwan nan? Sai na ce mata mai kemis ne. Ya ce mai kemis ne ya ce ta sha guda biyu haka. Sai na ce masa eh. Da ya ga dai alamun tana sandarewa nan tana miƙewa, sai ya cire mata ruwa. To da ya cire mata ruwa, daga nan dai jiki sai ya ƙi. Ranar Monday da daddare misalin ƙarfe 8:30 ta shika a bayana. Bayan ta shika a bayana, sai nake cewa mamana, ga fa Ummi Salma ta rasu, Allah ya mata rasuwa. Sai ta ce min to shikenan. Sai ta je ta kira yayana. Da ta shiga wajensa ta kira shi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya fito sai ya tsaya, bayan an kwantar ta a tsakar ɗakin mai kenan. Da ya tsaya sai ya ɗaga waya ya kira babanta, sai ya ce masa ya zo ya karɓi Ummi Salma, Allah ya mata rasuwa. Sai ce shi matansa tana lebo, bare samu daman zuwa ba tukuna. Sai ya jira shi zuwa wasu mintuna kawai, sai bai zo ba. Sai ya sake kiransa, ka zo mana. Sai ya ce masa shi fa matansa tana lebo, bare samu daman zuwa ba.
Ba ku yi aure da shi ba ne?
Eh. Sai ya ce shi matan shi tana lebo, bare samu daman zuwa ba. Shine daga baya sai baban yarinyar sai ya kira shi, sai ce masa ya haƙuri, zuwa gobe da safe sai ya zo shi ya ɗauke ta. To shi kuma heya na ce ai gawa da walinta bayin ɗauke ta. Sai na bashi zani na, sai ɗauke ta ya kai ta gidan baban nata, a fiskan jama'a ya miƙa mishi. Daga nan kuma ban san me ya faru ba.
Kin ce ba ku yi aure ba, ya aka yi aka samu ya?
Ba mu yi aure ba, saurayi na ne.
Shi kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Saurayinki ne kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Yanzu ku ne kuka kashe ta ko?
To, ana zargin cewar kamar wai kisan nan da gangan aka yi.
A'a, ba da gangan aka yi ba, saboda kafin ta mutu akwai ƙurjin da ya fito mata a nan.
Kuma tana yawan kwaile shi, sannan kuma kunnenta akwai ciwon da na saka mata ɗan kunne, sannan kuma kafin ta mutu tana aman jini. Iya abin da na
Da yaddan waye aka zo aka ɗaura mata wannan? Da yaddan ubantan aka ɗaura mata wannan ruwa?
A'a, ba da yaddan babanta ba, saboda ban kira shi ba.
To, a lokacin da aka same ta a masallaci, an same ta gabanta yana fitar da jini. Me ya kawo wannan?
Gaskiya ban san me ya kawo wannan ba, saboda ni lokacin da ta rasu a bayana gabanta babu wani jini, babu kuma alamun jini a gabanta. Na san dai akwai jini a bakinta da kuma nan ɗinta ya fashe da kuma nan da kuma kunne. Iya wannan ne na san jinin.
Kina da aure ne ke?
Ba ni da aure.
Me ya kawo wannan ciwon da kika fasa?
Wannan abin da ya kawo nan ciwon da na lissafa, kurga ne ya fasa mata nan, nan kuma kurji ne ya fito.
Ana zargin an yi ma yarinyar nan fyaɗe. A matsayin ki na uwa, me zaki ce?
Gaskiya to ban sani ba, sabila da ni da ya ɗauke ta ya kama hanya tafi, na bari an gama mata sallah ne. Mun dawo an yi rasuwa a saman anguwar mu, ina ga misalin ƙarfe 10 ne, sai ga polisa nan daga division suka zo suka ɗauke ni. Iya abin da na sani kenan. Da na je ni suka ce yarinya ne aka tsince ta a masallaci, amma daga nan ni ban san wani bayani na gaba.
To, ganin cewa ta rasu a hannunki, ya aka yarinya har gawanta ya fita a waje ba a san yadda take ba, kuma aka ganta a gefen titi?
Ba a gefen titi.
Masallaci.
A masallaci. Lokacin an je an ba babanta ne, shi kai ta masallaci je.
Amma yanzu zaki iya gane shi likitan da kuka ba wa, kuka kai mashi yarinya ya duba ta?
Eh, gashi nan, shine ya daura.
Me sunan shi?
Sunansa Aminu.
Aminu, kana nan ne?
Kazalika, likitan da ya sanya wa yarinyar ruwa shi ma ya yi wa manema labarai ƙarin jawabi.
Sunana Aminu Adamu daga Bauchi State, Ningi Local Government.
Aminu, ga ka a nan cikin rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi.
Eh, ƙwarai kuwa. Sana'a na shine sai da magani, chemist nake yi.
Da license ne kawai?
Eh, ina da license. Na gama College of Health Technology 2008. Sannan na samu problem na result, na je na gyara after 3 years.
Me ya kawo ka hannun 'yan sanda?
Abin da ya kawo ni shine wannan wadda ta yi bayani yanzu, Lauratu, yarinyar ta ba ta da lafiya. Ta zo ta same ni misalin ƙarfe 6:30 ranar 12 ga wata, ai, ranar 2 ga watan 11. Ta ce mun gashi ta kawo yarinyar ta, jikinta yayi zafi, tana amai da gudawa. To, abin da nake gudu shine amai da gudawa yana ɗaya daga cikin cututtukan da ake ɗauka cikin gaggawa. Sai na ce to ni ina baki shawarin ki kai yarinyar nan asibiti saboda kar wani ya sake kamuwa bayan yarinyar nan. Sai ta ce to ita yanzu duk gaskiya na farko ba ta da kuɗi. Sai na ce to yanzu ya yake so a yi? Ta ce dan Allah na taimake ta na ba ta first aid, abin nufi na ba ta taimakon gaggawa kafin Allah ya kai mu gobe da safe, tun da ba su da komai, su kama ɗan abin da suke da shi su sayar, su ɗauki yarinyar su kai ta asibiti. Sai na ce to ba damuwa. Sai na je na sa mata ruwa, IV Flagyl da Ringers. Shine IV Flagyl wanda ya control kashin, Ringers zai dan supporting din ta samu ƙarfi a jikinta. Bayan da na saka mata, na ce to idan Allah ya kai mu gobe da safe, ku ɗauki yarinyar nan ku kai ta asibiti saboda kar a je wani ya sake kamuwa da wannan cutar. Daga wannan kuma ban sake ni ban tuntuɓe su ya yanayin jikin yarinya ba, su kuma ba su dawo sun zo sun mun bayani ya yanayin jikin yarinya ba, tunda na riga na ba su go ahead, in Allah ya kai mu gobe su kai ta asibiti. Iya abin da na sani.
Kamar shi wannan ruwan da aka bayar a ɗaura mata din, adadin ka san adadin lokacin da zai ƙare, kuma wa ya kamata ya cire?
Wanda ya kamata ya cire, na directing ɗinsu, saboda lokacin ina da wani aiki. Sai na ce to idan aka yi su cire shi, in ya kai rabi su cire, idan suka cire shikenan sai su bari gobe da safe su tafi da
A tsarin aikin likitanci ya yarda da wani wanda ba likita bai iya cire kamar ruwan an ɗaura ma wani?
A'a.
Ganin cewar wannan lamari ya faru, ana ganin cewar wannan sakaci ya biyo bayan ka saboda abin da kai, kana ganin cewar hakan ya tabbata?
Na menene?
Wannan
Mutuwar yarinyar yana da alaƙa
da wannan ruwan da ka ɗaura, kana ganin hakan ne?
Gaskiya ba haka bane. Dalili shine sai bayan kwana 2 da sa ruwan sannan sai aka neme ni aka ce min yarinyar ta rasu.
To kai yanzu kai ka ce kai me ka karanta?
Community health extension worker.
Ciwo ke so. Ciwo ka karanta kenan.
Eh.
To a cikin aikinka na ƙwarancin aikinka ya baka dama idan shi patient bai da lafiya ba za ka yi recommending a kai shi wajen likita ba? Ya baka dama ka riƙe shi ka sa mishi drip ko wani abu?
Eh, aikinmu ya ba mu dama idan mutum ya zo shi ba shi da lafiya, jikinsa ya tsanani, ka ba shi first aid kafin ya tafi asibiti, saboda wani lokacin ƙarancin rashin ba da first aid din akan lokaci yana jawowa a rasa rayuwa.
To ga yarinyar nan an same ta a cikin masallaci, kuma an same ta da jini yana fita daga hancinta, daga bakinta, daga gabanta.
Ana kyautata tsammanin kamar an mata fyaɗe. To kai a matsayinka na wanda ƙwararren likita za mu ce kenan ko ƙwararren YouTube, to me za ka iya cewa kamar lokacin da aka kawo ta da kai examine ɗinta baka ga alamar na penetration ko kuma wani abu ba haka?
Gaskiya ban ga wani alama a gabanta ba, saboda shi amai da gudawa ba shi da halaka da gaban mace. Tunda ba shi da halaka da gaban mace, kaga it's not, bai kamata a ce sai na je ina buɗe gabanta ina duba menene a ciki ba, saboda yanayi na rayuwa wani ya ɗauka wani abu ne daban. Ni abin da suka mun complain shi na duba, kuma shi na ba su first aid a kai, na kuma ba su shawarin a kai shi asibiti.
Baban yarinyar wanda ya jefar da yarinyar ya bayyana dalilinsa na aikata wannan aika-aika.
Sunana Abubakar Usman. Sunana Abubakar Usman.
Shekarunka?
Shekaruna 23.
Me sana'arka?
Acaɓa.
To me ya kawo ka nan?
Abin da ya kawo ni nan ranar
A menene alakanka da waɗannan?
Ba shi ma ne ba mu labarin mana daga farko.
Abin da ya kawo ni nan, ranar Monday da daddare ina asibiti da matata, ma'ana tana kan gwiwar kan aihuwa. To yayanta ya kira ni ya ce min da Allah da Annabi in zo ni gida, in zo in ɗauki 'yata Ummu Salma, Allah ya mata rasuwa.
Yayar wane?
Shi yayan budurwata ya kira ni ya ce Ummu Salma Allah ya mata rasuwa, in zo in ɗauki gawar 'yata. Sai na ce mishi okay, to shikenan, ina zuwa. Bayan ɗan wani lokaci sai ya sake kira na, sai in ce mara ya ƙara min haƙuri, ina zuwa. To lokaci mata tana asibiti kuma na gani kaɗai ne a wajen, baran samu lokacin zuwa ba. Sai na kira shi da kaina, sai na ce mata Allah da Annabi ya mun uzuri, ya yi haƙuri, matata tana labour, don haka ya yi haƙuri, na gama dan zo. Sai ya ce min a'a, wannan uzuri na ne. Sai na ce mar okay, to shikenan, ba matsala. To na dawo gida, na zo na ɗau abu don koma asibiti, sai kawai na gan shi ya zo a mashin, ma'ana da shi da gawar yarinya. Da ya kawo min ita sai ya bani ita, da ya bani sai ya juya sai ya tafi.
Ka karɓa ne ba?
Eh, na karɓi gawa. To da na karɓi gawa a lokacin na rasa yadda zan yi, ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa sai na ajiye ta a masallacin anguwanmu a cikin harabar masallaci.
Da misalin ƙarfe nawa baka gawa, kuma misalin ƙarfe nawa ko masallaci?
Ya bani misalin tsakanin 8 zuwa 9, ni kuma na kai gawa masallaci zuwa 9 da ɗan wani abu.
Na safe ko na dare?
Na dare.
Me yasa baka kai gida ka ajiye ba ka kai?
Samu?
Eh, ban samu kowa ba.
Amma ka gaya ma wani?
Eh, ban su gaya wa kowa ba.
Haraba ka ajiye ko a cikin masallaci?
A cikin harabar masallaci na ajiye ta.
Me yasa kai Me yasa kai ga masallaci?
Na kai ta masallaci ne saboda ina tunanin a nan aka fito sallah za a yi mata sutura, maimakon in je in walakanta ta kenan.
Da farko kana da aure, kuma sai gashi ka biyo yar wasu ka mata ciki har an haihu. Me ya faru haka?
Eh, kafin na yi aure ne muke soyayya da wannan, bayan kuma wannan kuma sai na yi aure da
Me yasa baka aure wannan din ba?
A lokacin mun yi magana da in aure ta, ta ce min a'a, tana da wanda take so za ta aure shi.
Bayan kun aihu kenan?
Eh, bayan mun aure.
To yanzu gashi ce.
Gaskiya ba abin da ya faru da ita, saboda a mace aka kawo min ita, kuma a mace na ajiye ta. Daga nan kuma gaskiya ba abin da na ƙara sani a kai.
Tunda ka aminta cewa yarka ne, ka aminta cewa yarka ce har ka karɓa, me yasa baka ajiye gawar a gidanka ba zuwa washe gari ka kai ta masallacin, ka je ka ajiye ta kawai?
Saboda lokacin a gida ba kowa, ina tare da matata a asibiti.
Baka da iyaye ne?
Me yasa ba za ka ajiye ta a gidanka ba?
Iyaye. Yawwa.
Ina da yan uwa.
Ka sanar da limamin gari?
Ban sanar da limami ba, kuskuren da na yi kenan da ban sanar da kowa ba.
To an ga jini a jikinta har ta gabanta. Shin me alakan wannan jinin da kuma mutuwarta?
Gaskiya mutuwar ta na sani, ni ban san wani jini da yake gabanta ba.
Ga shi kake kana hannun 'yan sanda, ya kake ji?
Ka san ba za ka aure ta ba. Ya maganin ciki, ya aka yi?
Eh, bayan mai faruwa ta faru shekara 2 da ya wuce, akwai yarjejeniya da muka yi da 'yan social welfare. Daga nan kuma aka ci gaba da kula da ita har zuwa
Domin ka karya yarjejeniya.
Wa yake kula da ita? Kai ne ko kuma social welfare ɗin suke kula?
Eh, ina kula da ita jifa-jifa haka, saboda yanayi na rayuwa, yau ka samu, gobe ba ka samu ba. Wani lokacin na samu na kan je, wani lokacin in ban samu ba na kan ɗauki lokaci ban je ba.
Wancan matan kan 'ya'yanku nawa?
‘Ya'yana biyu da ita.
Akwai abin da ka rasa a gurinta ne?
A'a, ban rasa komai ba.
Yanzu ga ka a nan gurin, menene saƙonka ko kuma me fatan ka na ƙarshe?
Eh, fata na na ƙarshe a nan shine, da farko dai abin da ran ce shine abin da mutane suke tunani ba shi ba ne. Zahirin gaskiya ga abin da ya faru shine wanda muke bayani a kansa. Bayan haka kuma gaskiya ba wani abu da muka sani bayan wannan.
Me ya fi baka takaici a cikin wannan al'amari da kama ka da aka yi da cikin da kai aka aihu da waye waye duk, me ya fi baka takaici a cikin wannan lamarin?
Ni abin da ya ban takaici da haushi a raina, ajiye yarinya da ne a masallaci na tafi na batta, wannan shi kaɗai ma ya hana ni bacci a ranar.
Kana so ka tada husuma ne yasa ka je ka ajiye a masallaci?
Ba na so in tada husuma, ba na so kuma in tada fitina. Na ajiye ta ne a nan saboda ina tunanin nan shine zai samu mafita ko sauƙi a wajena a tunanina da na kai ta wannan masallaci.
Ko baka tunanin
Yanzu gaskiya ina jin rashin daɗin wannan faruwar abu, ba na jin daɗi.
Amma shekaran da ya wuce ɗanka ya rasu kuma an mishi jana'iza, kowa ya sani a mutu, me yasa ka ɓoye wannan?
Eh, shekarar baya matata ta aihu, ta samu ɗa namiji, wanne bana nan an ɗauke shi an kai shi makabarta.
To me yasa wannan baka mata sutura irin wannan?
Eh, wannan na yi kuskure na rashin mata sutura da ban kai ta makwancinta ba.
Allah ya sauka.
Allah ya ɗanta, Allah ya
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmed Muhammad Wakil, ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi tuni ya bayar da umarnin tono gawar yarinyar domin zurfafa bincike akan wannan al'amari.
Gawa. A lokacin da mu dai muka ɗauko ta, gabanta yana zubar da jini, bakinta na zubar da jini, hancinta na zubar da jini, kuma an samu
SP Ahmad Wakil, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi.
Abin da ya faru da ita fyaɗe ne. Duk dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka ci gaba da bincike, muka faɗaɗa bincike. To Allah ya ba mu nasara, muka kama mutum uku a cikin wanda ake zargin su. A cikin zargin da muke yi dai akwai baban shi yarinyan da shekara 2, akwai ita mamarta da shi mai shekara 17, yana akwai shi yayan matan wanda aka same su kuma sun bayyana level of involvement su a wannan case ɗin. Kwamishinan 'yan sanda, rundunar 'yan sanda na Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad, ya naɗa kwamiti na masu ƙwararren bincike wanda ake kiransu homicide and forensic investigation. Za su yi exhuming ɗin shi wannan dead body na ita yarinya ɗin, kuma za mu zo mu faɗaɗa bincike. Sun ba da dai jawabin su akan abin da ya faru. To muna nan muna faɗaɗa binciken mu, kuma duk wanda aka same shi da hannu a cikin abin da ya faru, za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu fara da
Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Sadan Mato Bira.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.